Waƙar Rarara Bazoum ta haddasa fitina a Nijar. Shehun TikTok ya dawo aiki bayan rikici da Umma Shehu. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine waƙar Rarara na Bazoum da ya sake a daren jiya ta haddasa fitina a ƙasar Nijar. Wannan sabuwar waƙa da Rarara ya sake dai ita ne take trending a shafukan sada zumunta, inda hakan ne bai yi wa 'yan Nijar wanda suke goyon bayan gwamnatin Tchiani daɗi ba, wanda hakan ne saka wani babban masoyin Tchiani ya fito ya yi zazzafan martani kan wannan abu. Shi dai wannan babban masoyi Tchiani ya yi zazzafan martani ne saboda wani abun da aka aikata masa, wanda kuma ya yi zargi su Rarara su suka aikata mai. Wannan abu dai zarga shi ne an ɗauki hotonsa an haɗa da Bazoum a cikin waƙan da aka yi da kuma wasu abubuwan da ake ta yaɗawa a shafukan sada zumunta, wanda hakan ne ya ɓata masa rai ya fito ya yi magana. Wanda hakan ne ya zama an haɗa masa algunguma kenan a fahimtar mutane. Ana so a haɗa shi da masoyinsa Tchiani. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon sai ku gani idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Dole in yi magana ma. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gaskiya Rara, abin da kake baka kyautawa. Tsakani da Allah, Rara, abin da kake Rara baka kyautawa. Shugaban ƙasar mu ba abin wasa ba ne. Tsakani da Allah, Rara, abin da kake ban mashin daɗi. Tsakani da Allah, ran zancen gaskiya. Abin da kake bane wallahi ban mashin daɗin fi sabilillahi. Tsakani da Allah, duk wani abin tun da kallaji wallahi raina ba ce ki. Tsakani da Allah, za ku ro yau ko postin ban yi ba. To ni ba biyan da zan yi tsakanin Allah da Nabi. Mutanen Najeriya mutanen mu ne. Mutanen Najeriya, mutanen Niger, mutanen Najeriya mutanen mu ne. Ni ban taɓa ɗaukan mutanen Nigeria ba in ce a'a da 'yan Niger akwai bambanci. Duka ɗaya ne. Saboda ni rayuwata a yanzu ma na ba 'yan Nigeria ƙarfi, ko ba gaskiya ba? Kenan abin da ke mana tsakanin da Allah ban mu jin daɗin shi. Mu shugaban ƙasar muna son shi. Ba dai ba ne abin da kake, dan Allah da Allah, dan Allah da Allah ku bani. Mu dai abin da za mu ce, muna wa 'yan Najeriya fatan alheri, Allah ubangiji ba ku zaman lafiya a ƙasar ku, mu ma kuma Allah ba mu zaman lafiya a ƙasar mu. Amma abin da ake tsakanin da Allah ba daidai ba ne, sai an jima.
Zai dawo kan mulkin sa ya ci gaba da al'amuransa. Wannan shine maganan gaskiya. Yanzu haka dai muna cikin garin Niger, kuma za mu ci gaba da gabatar da wannan waƙa ƙarfe 9 na dare idan Allah ya kai mu dare da lafiya. Insha Allah ba tare da dadewa ba, 9 na dare ka tara dot muna gidan Musa Yaro, a nan za a yi wannan aikin. Masha Allah, Allah ubangiji ya sa mu dace.
To, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. La famille, ici l'artiste Musa Yaro. Kun ji wani ɗan uwa, dan ni ba zan yi zagi ba. Ya kama sunana ya ce suna gidana. Ba na zo na wanke kaina ba ne, amma wallahi ban san shi ba. Ban taba ganin shi ba a rayuwata. Ina ganin shi a TikTok amma ban taba ganin shi ba. Kuma ban san me yasa kila waɗanda ke tura suna suka ce yanzu su fara amfani da sunayenmu suna mana shari don su nuna mutanen ƙasar mu cewa suna tare da mu ko wani abin haka. Ba yi kwana 2 ba yau ina ganin shugaban ƙasa da kanshi ya karɓe mu, mun je gidan shi mun gana da shi. Don ni ɗan Nijar ne, ɗan asalin Nijar ne, a Nijar aka haife ni, aka haifi kakannin kakannina. Kenan ni ɗan kishin ƙasata ne. Ni ina kishin ƙasata kuma akan ƙasata zan iya ba da raina. Kenan ba na zo na wanke kaina ba ne ko wani abu makamancin haka nan. Amma magana da zan yi shine wurin ga neman shiriya ce zan yi nema muku wajen Allah subhanahu wataala. Allah shirye ku, Allah ya ganar da ku gaskiya. Dan saboda akan kuɗi komi kuna iya yi, ku kuna yin komai akan kuɗi, shari waye da sauransu. Allah dai shirye ku. Waɗanda suke turo ku, Allah ya ganar da su cewa su ma suna kan kuskure. Amma ni ban san ka ba, kuma ina nan a Niger. Sannan abin da kake nema ya same ni, ko wani sheri ko wani zagi da kake so 'yan ƙasa ta su mun, ina tabbatar maka cewa ba zai samu ba, saboda 'yan Niger sun san wane ne Musa Yaro. Big up, Allah shirye ku, muna tare.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Shehun TikTok fa ya dawo bakin aiki bayan gama rikicinsu da Umma Shehu. Bayan gama rikicin nasu dai, shi wannan mai suna Shehun TikTok ya dawo ne saboda ya ƙara tabbatar da mutane fa yana kan bakarsa akan wannan harka, kuma ba zai taɓa dainawa ba. Shi dai wannan Shehun TikTok dai ya ba da labari ne yadda 'yan sanda suka zo suka kwamushe shi da kuma rayuwar da ya yi a prison da kuma wasu abubuwan da ya gudanar a sel ɗin 'yan sanda. Wanda hakan ne ya ba wa mutane dariya ganin yadda ya duba abun, inda ya tabbatar da cewa ya je umra, wanda kuma kowa ya san cewa umra shine gidan kaso. Da sauran wasu maganganu dai da Shehun TikTok ɗin ya bayyana, wanda hakan ne ya ba wa mutane dariya. Sannan kuma a comment section da muka leƙa, mutane na ta tsokanan sa kan cewa ai bai da ku ba ne shi sa ya dawo.
To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Wato abun ya ɓata min rai, ya ɓata mini rai. A ce Shehu zai tafi umara, Za mu tafi umra.
Manya. Manya.
A turo jirgi ya zo ya ɗauke mu a gida. Jirgi ne zai ɗauki Shehu? Wai jirgi ne zai ɗauki Shehu?
Manya. Manya. Manya.
Wannan kuskure ne. Wannan kuskure ne. Na zaune a cikin ɗakina. Na tashi, na shiga almiɗbaƙi. Sai na ji kukan jirgin. Na ji sautu jirgin.
Manya.
Sauta wujju jirgi.
Manya.
Ya shigo cikin ainihin ɗakina.
Manya.
Wato abin ya bani mamaki sosai. A yayin da yana ɗakina, ni kuma na kasance ina can.
Manya.
Na riga na tafi.
Manya.
Na bayyana a haƙiƙa a can.
Manya.
Amma a baɗini yana gani na a nan.
Manya. Manya.
Bayan mun yi riska a can. A wannan lokaci na baiwa wannan jirgi dama, kuma na bashi umarni da ya koma ya je ya riske ni a can, kuma ya yi tafakkuri a gabana. Don jirgi ba ya ɗaukan Shehu, sai dai Shehu ya ɗauki jirgi. Sai dai Shehu ya ɗauki me? Ya ɗauki jirgi. Allahu akbar. Idan ba dan mu ba, ai ba zai tashi ba ma. Ba zai tashi ba.
Musulunci ne bai da license, kowa zai fito ya faɗi abin da ya ga dama.
Ƙura ta lafa, sai wannan bawan Allah ya zo da nashi content ɗin, ya ɗauko wannan bidiyon da ta yi wannan maganar da ya a kai. Dan Allah jama'a, ina so ku saurari bidiyon wannan bawan Allah da kyau. Mu yi wa kan adalci, ya fi muhimmanci a wannan bidiyon. Ku saurari abin da ya ce.
Ya Umma Shehu, Sheikh ya ‘yar Shehu kenan. Ad-Dawrawiyatul Gindis Zinawi, Ad-Dawrawiyatul Gindis Zinawi, wato su ne wanda suka ɗaure wa zina gindi, ake yin sa kuma ake ribatarsa, a kullum ake haƙa. Yawwa, to wannan shekhiya su ne suka samar da wannan sinadari na wani zaiti wanda bayan kin kammala zina sai ki dinga amfani da shi domin ya koma ya mai da ke budurwa.
Dan Allah jama'a, a matsayinta na uwa, yanzu ita ce ta aikata kuskure ko kuma wannan bawan Allah ne ya aikata kuskure? To my own opinion, ina ganin a matsayinta na uwa ba kowane irin
To ma sauraro, ana muka karkare labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanun su. Kun da cewa waƙar Rarara da ya sake na Bazoum ta haddasa fitina a Nijar, inda halin yanzu maganan kawai ake yi, inda ta yi ƙoƙarin ta haɗa abokanai faɗa a halin yanzu. Kamar dai kuka gani, wani bawan Allah ya bayyana cewa an yi amfani da hotonsa gurin cin mutunci da kuma abubuwan da bai dace ba. Wanda haka ne ya ce to bai ji daɗi ba kuma a cire. Kana kuma kun cewa Shehun TikTok ya dawo bakin daga bayan rikicinsu da Umma Shehu ya lafa a shafukan sada zumunta. Shehun TikTok dai abubuwan da suka faru da shi babu daɗin ji, wanda hakan ne ya fito ya ba da labarin a sigar ban dariya, wanda har ta kai ta kawo 'yan comment section suka dinga yi mai dariya kuma suna masa ba'a suna tsokanansa. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, kar ku manta ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.